Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na Daga Bakin Talaka. Shi wannan shiri na Daga Bakin Talaka yakan zaga cikin gari ne domin ya tattauna da talakawan Najeriya ta kowane ainihin ɓangare, mata da maza, manya da yara, domin ya ji ra'ayoyinsu dangane da yadda ake gudanar da mulki a Najeriya. Wannan karan Safiya Adam ta tattauna da talakawan Najeriya ne akan cewa yau idan Allah zai baka sa'a ka haɗu ido da ido, wato kai ido biyu da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wani shawara ainihin, ko kuma in ce wace shawara zaka bashi? Ga ainihin yadda ta tattauna daga ainihin talakawan Najeriya.
Malama, a matsayin ki ta 'yan Najeriya, da a ce Allah zai baki daman haɗuwa da shugaban ƙasa, wato Alhaji Bola Ahmed Tinubu, wani shawara zaki bashi game da wannan mulki da Allah ya bashi?
To, alhamdulillah, Allah mun gode maka, kuma duk fatan mu in Najeriya shine Allah ya sa duk wanda ya hau ya mana adalci. To, ni shawara da zan ba ma wa shugaban ƙasa shine ya duba tsaro a ƙasar nan domin ya karanci, musamman wannan kidnapping inda ake samu ana ɗauke mutane. Sannan ya duba harkokin, gaskiya ba wuta a Najeriya, ba wuta, sai a kwana a wuni ba wuta, an kawo ta wuce minti 2 ba kaga kuma an zo an ɗauke. Sannan abu na biyu, na uku da zan ce, duk wasu manya da suke kai wanda ba su da amfani, a ɗan sama da su, a sa mana A sauke su, a sa masu amfani.
A sauke su kenan.
To, sannan kuma a harkokin ilmantarwa nan ma ya sa ido sosai a kai, fannin ilimi, asibitoci, shi ma a sa ido a kai gaskiya. To, ni shawara na ga shugaban ƙasa kenan.
To, kin san shugabanci Allah yana ba wanda ya so ne a kuma lokacin da ya so. Shi lokacin shi ne ya zo kuma Allah ya bashi. Tare samu daman ganin, zan ba shi shawara ne akan alƙawarin da ya ɗauka ma 'yan ƙasa gabaki ɗaya. Na farko, kowa nashi ne, da musulmi da kirista da wanda baya sallah ma duka nashi ne. Sai dai mu fatan Ubangiji Allah ya sa yanda ya fara ma ga alamu, Allah ya sa ya ɗore haka, kuma Allah ya tabbatar alkhairi, ya sa hakan ya fi zama alkhairi a gare mu da su gaba ɗaya shugabanni.
Eto, a matsayina na ɗan Najeriya, shawaran da zan bayar shine shawara ne game da ayyuka da nake so a ya kasance matasa kamar mu an sama mana. Kamar ɓangarori na duk da dai na san da cewa gwamnati ba za ta iya ba kowa aiki ba, amma in suka tallafa akwai wanda zai iya ganin cewa shi kaɗai ma zai iya gudanar da wasu al'amura na shi, kamar ɓangaren ayyukan hannu a ƙara inganta su, masu kuma takardu haka, masu neman aiki, duk da dai ba su iya ɗaukan kowa ba, amma a ƙoƙarta a jaraba a ƙara yawan ma'aikata a wani abubuwa.
To, mun gode.
Shawaran da zan iya bayarwa kenan.
Insha Allah. Gaskiya ni a yanzu Allah ya bani dama na haɗu da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, zan yi ƙoƙarin ba shawara akan tafiyar da harkan makaranta, akan makaranta. Gaskiya za mu so a ce kuɗin makaranta ya yi sauƙi domin yaran talakawa su samu su ma su dinga yin karatu, saboda kowane abu ba a cin masa sai da karatu.
Kwarai da gaske.
To, karatu shine farkon dukkan wani tushe. Za mu so mai girma shugaban ƙasa ya duba wannan lamari akan harkar makaranta, a rage kuɗin makaranta.
Alhamdulillah, wannan tambaya duk ɗan ƙasa na garin aka mai ta dole ya ji daɗin ta. Na farko, Bola, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, na farko zan ba shi shawara. Ba a taɓa samun shugaban ƙasa da mutane suka mai fatan alkhairi irin Bola Ahmed Tinubu ba, saboda duk mutumin da ka tambaya suka ya ce Allah sa haka shine ya zama alkhairi ga 'yan ƙasa. So wannan dalilin addu'an da aka mai, inda a ce ni ne shi, gaskiya zan yi abin da mutanen talakawa na ƙasa za su ji daɗi, kamar abin da ya shafi abin da ake amfani da su yau da kullum. Misali, in ka duba wancan gwamnati da wannan gwamnatin, za ga wancan gwamnatin abubuwa sun yi tsada. To, in ni ne shi, zan ba shawara duk wasu abubuwa zama cewa sun yi sauƙi, ɗan ƙasa ya sami abubuwa cikin sauƙi.
Kamar wani abu kenan?
Misali, yanzu a mutanen Najeriya matsalar su abu biyu ne. Na farko, abin da za su ci. Na farko, kaga abin da ya shafi su shinkafa, irin su taliya, su siga da ake amfani da shi na yau da kullum.
To zan yi ba shi shawarar cewa ya ƙoƙari ya zauna da su wa'anda suke da alhakin kawo wannan abubuwan, in ma subsidy ne da aka cire a mutu, a kai shi ta wannan ɓangaren, saboda kowane ɗan ƙasa zai amfana da wannan abu.
Masu kallon, muna fata an amfana ƙwarai da gaske kuma an ji ra'ayoyi daga ainihin bakin talakawa wanda aka zanta da su mabambanta, wa musamman ma akwai wani matashi da aka tattauna da shi wanda yake magana akan kuɗin makaranta. Babu shakka, yes, kowa riga ya sani karatu yana gaba da ainihin komai a rayuwar ɗan adam, domin ilimi shine jigon ainihin rayuwa. Baka iya bambanta ainihin mai ilimi da amin, baka iya haɗa mai ilimi da mara ilimi wuri ɗaya. Akwai wani makarin magana da ake cewa wai ilimi ne kaɗai zai iya haɗa ɗan mai kuɗi da ɗan talaka a kujera ɗaya su zauna, kuma babu shakka haka ne, domin ko ga addini ma irin na Musulunci, farko abin da aka fara nausar da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa shine kai karatu. To ana nuna mana cewa karatu na da muhimmanci. To da irin shawarwarin da za a ba da shugabannin ƙasa, ko kuma in ce shugaban ƙasa ya yi amfani da su a inganta ilimi kuma a sauƙaƙa ma ainihin talaka, musamman 'ya'yan talakawa, yadda za su iya ainihin samun wannan ilimi ba tare da sun wahala ba. Akwai wata kuma da ta yi magana take cewa duk waɗannan shugabanni ɗin, wato manya-manyan da suke riƙe da mukamai na siyasa ko na gwamnati, wanda ba sa yin abubuwan da ya dace, a yi sama da su, ma'ana a zarge su. To shi ma shawara ne wanda yake na da kyau a duba, ba ma ga shugaban ƙasa ba, kowane shugaba, misali a ce ko gwamna ne ko in ya ga kwamishinonin shi ko waɗansu dai wanda an naɗa su domin su tafi da jagora ba sa yi, to irin waɗannan ya kamata a yi maza maza a sauke su ne, a riƙa kawo waɗanda ake ganin za su yi, domin wani lokaci rashin yin aikin da ya dace shi yake kawo abubuwan da bai dace ba a ƙasa. Da fata Allah shi taimake mu. Salisu Umar nake cewa a cigaba da kallon Salinga TV, ana subscribing ɗin channels ɗinmu, ana sharing, ana commenting. Mun gode ƙwarai da gaske.